I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman karawan wasa guda ɗaya tak da aka yi a gasar cin kofin UEFA Nations League, karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal da ƙasar Jamus a wasan da suka fafata ƙwarai da gaske a filin wasa na Allianz Arena. Za mu dubi wannan kara mu ga yadda aka yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ta tsallake wannan kara tare da shiga zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin Nations League, inda ake zance na wasan ƙarshe ƙwarai da gaske, inda yakinta na ganin cewa ta zama ƙungiya na farko da ta lashe wannan gasa sau biyu ya ci gaba da tafiya akan matakin da ya dace, kuma za ta yi dakon ƙungiyar da za ta samu nasara karawar ƙasar Sifaniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa a ranar Alhamis ɗin. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya guda biyu. Za mu ɗauraye karawar ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus, kafin kuma mai duba na tsanaki karawar wato Sifaniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ko shakka babu a birnin Stuttgart ta ƙasar Jamus ɗin a daidai wannan lokaci. Za mu dubi duka waɗannan bayanai, mu dubi muhawarar da ake tafkawa na kyautar Ballon d'Or duka a cikin wannan kara ƙwarai da gaske, kafin kuma mu tsunduma kasuwar musanyar ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Za mu fara daga sansanin Liverpool ƙwarai da gaske, wanda ƙungiya ne wanda take yaƙi a kasuwar musanyar ɗan wasa, tana ƙoƙarin cefano sabbin 'yan wasa, inda muke ɗauke da bayanai a cikin sansanin ƙungiyar kan Milos Kerkez da kuma Luis Diaz ko shakka babu. Sansanin Manchester City, shin ina aka kwana? Yunkurin Manchester City ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola na cefano 'yan wasa a wannan kasuwa. Menene bayani kan Tijjani Reijnders na ƙungiyar ta wato AC Milan da City take yunkurin ɗauka, tare da Rayan Cherki da City duka take nazarin kawowa a wannan kasuwa ƙwarai da gaske? Za mu dangana sansanin Banyu, an samu ƙarin bayanai daga sansanin Manchester United a yunkurinta na cefano Bryan Mbeumo daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. Shin menene abin da yake faruwa a wannan yarjejeniya? Tabbas za mu baka cikakken bayani, har ma da yunkurin Lisandro Martinez da dawowa cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United ya ci gaba da murzali da ko shakka babu. Birnin Barcelona akwai bayanai ƙwarai da gaske kan mai tsaron raga guda ɗaya tak da ƙungiyar take ƙoƙarin kawowa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, Joan Garcia na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol a halin yanzu. Za mu dubi waɗannan bayanai. Sansanin Real Madrid ko bayanai sun kare ne gabaki ɗaya akan matakin wato ɗan wasa wato Franco Mastantuono da suke yunkurin cefarwa daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta River Plate, kamar da bayanai suka tabbatar. Duk za mu ɗauki waɗannan bayanan ɗaya bayan ɗaya insha Allahu domin ganin cewar mun warware su duka tare da tabbatar maka abin da yake faruwa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa daga sassa daban-daban, musamman a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ko shakka babu. Amma kafin mu je ga kasuwar, ka sani dole ne mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal, karawanta da ƙasar wato Jamus a wasan da suka fafata wasan kusa da na ƙarshe ƙwarai da gaske. Portugal dai kamar da ƙasar ta samu nasarar doke ƙasar Jamus da ci 2-1, inda ta shiga wannan wasan ƙarshe karawan da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Jamus ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa kai afuwan ko ƙasar Sifaniya. Magana ta gaskiya shine wannan karawa ya ƙayatar ko shakka babu, dan ban yi tsammanin ma wasan zai yi daɗi kamar yadda yi a wannan kara da suka yi tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu ba. Na yi tsammanin dai kawai za a je ne a buga wasan shikenan, jerin 'yan wasa za su zo a gajiye, za a dai a fafata wasan ne kawai domin ganin cewa an cika ka'ida tare da karkare wasannin a kuma yi nazarin ƙungiyar da za ta shiga wasan ƙarshe kawai tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Amma sun buga wasan da wani ƙarin kuzari, sun buga wasan da yaƙinin cewa akwai kofi a bakin layi ƙwarai da gaske a wato ƙasar Jamus ɗin a ranar Lahadi mai zuwa. Na ga mutane da dama da suke nazari tare da tambayoyi dangane da cewar wasan za a buga shi gida da waje ne ko kuma wasa ɗaya ne. A wasa ɗaya ne. Yanzu ƙasar Portugal ta shiga wasan ƙarshe. Ƙasar Sifaniya ma duk wanda ya nasara a cikin tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya zai shiga wasan ƙarshe, kuma a ƙasar Jamus ɗin a nan ne za a dandale ta kuma a yi ta ƙare gabaki ɗaya. Ƙasar Jamus tana cikin ƙalubale yanzu, saboda a gaban magoya bayan sa an hana su lashe gasar cin kofin Euro tare da doke ƙungiyar. Gashi yanzu an hana su lashe gasar cin kofin Nations League din ma gabaki ɗaya, inda aka kora su gida a cikin wannan kara cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske, musamman a mintuna 45 na biyu. Kwarai da gaske a mintuna 45 na farko a wannan wasan, ƙungiyar ta ƙasar Jamus ta fara wasan cikin ƙalubale ƙwarai da gaske, saboda ƙasar wato Portugal ta fi ta riƙe ƙwallo a farkon wannan wasa, ta fi ta kai harin zira ƙwallo a farkon wannan wasa, ta fi ta nuna cewa ta fito da zamban yin wani abu a wannan kara ƙwarai da gaske. Amma da wasan yayi nisa, Ƙungiyar ta ƙasar Jamus ita ma ta da cikin wasan, ta shiga kuma an buga wasan ƙwarai da gaske da ita a wannan lokacin, saboda ta ma karɓe wasan duka-duka a daidai lokacin da aka buga waɗannan mintuna 45 ɗin. Ta fi ƙasar Portugal haɗa damammaki, ta fi ta mamaye ƙwallo a wannan mataki ƙwarai da gaske. Wasan ya ci gaba da tafiya, ƙungiyar ta ƙasar Portugal tana ci gaba da nazari tare da lissafin yadda za a yi ta farfaɗo. Kuma magana ta gaskiya shine, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Portugal, lissafin da ya bayan hutun rabin lokaci shine abin da ya taimaka ƙungiyar. Dan ya sani daga waɗannan mintuna 45 na biyun magana ya riga da ya ƙare gabaki ɗaya, sai dai ƙungiyarsa ta dage domin ganin cewa ta yi yunƙurin samun wani abu kawai a cikin wannan wasa. Idan har bata zira ƙwallo ba kuma magana ya riga da ya ƙare, sai dai su zancen koma gida dan sun yi adabo da wannan gasa gabaki ɗaya, zance ya riga da ya kammala. Sauye-sauyen da ya bayan hutun rabin lokaci, kasan Florian Wirtz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen shine fara zara ƙwallo a wannan wasa, kuma shine saka ƙungiyar ta ƙasar Jamus a gaba. Amma kuma martanin da ƙasar Portugal ta bayar shine abin da ya kamata fa mai da hankali a kai. Ni tun da aka zara ƙwallon nake shikenan kwanan su Cristiano Ronaldo ya kare a wannan gasa. Abin da ni tunani kenan, musamman idan kai la'akari da yanayin da suke tafiya a gasanni daban-daban a shekarun baya-bayan nan, irin gwagwarmayar da suke fuskanta, musamman idan an zira ƙungiyar ƙwallo a raga. Ba sa iya taɓuka wani abin kirki, ba sa iya taka wata muhimmiyar rawa, ba sa iya tsira da mutuncinsu ta hanyar da ya dace a cikin irin waɗannan wasannin. Amma a wannan karan sun shammaci kowa da kowa, sun kuma taka rawa ƙwarai da gaske. Dan mai horoson ya gane abin da yake buƙata a wannan kara shine ya sauye-sauye, ya ƙara 'yan wasa masu gudu wanda za su taimaka ƙungiyarsa ta koma matakin da za ta iya riƙe wannan wasa. Kuma ya sako Francisco Conceição na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Juventus, ya cire Trincao, ya ƙara gudu a wannan ɓangaren da kuma hanzari. Ka san Conceição haka gida ba shi hanzari yake da shi ƙwarai da gaske sosai, yana da wannan hanzari, to ya taimaka ƙungiyar ko shakka babu kamar da ka gani. Vitinha tabbas na banki cewar ya taka rawa a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru, watakila dama zai buƙaci hutu dan ba zai iya buga wasanni akai-akai kamar yadda ake tsammani ba. Shi yasa ya hutar da shi ke masa ka huta mintuna 45 kafin kuma za mu buƙaci kafafuwarka idan wasa ya rincaɓe. Kuma kaga wasan da ya rincaɓe ya tsindima shi a wannan wasa kai tsaye. Ya sako Nelson Semedo, dan dama Joao Neves ba gurbin sa ba ne lamba biyu. Duk da na ga mai horisun ya zo da wani lissafi a cikin kansa na cewa idan ba su da ƙwallo zai koma ya buga wannan gurbi na lamba biyu, in suka mallaki ƙwallo kuma zai shiga tsakiyar fili a ci gaba da tafiya da shi. Kamar da yadda mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG wato Luis Enrique da 'yan wasansa da suke buga gurbin lamba 2 da 3, ka san babu inda 2 da 3 ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ba sa zuwa. To shi ma abin da yake nan ya lissafa ta tare da amfani da Joao Neves a wannan gurbin, amma lissafin da ta kaiwa sai ya cire shi, sai ya mai da komai matakin da ake tsammanin ya koma. Ya saka wato lamba 2 Nelson Semedo, ya saka Conceição, ya cire ɗan wasan gefe Trincao, ya kuma sako Vitinha a tsakiyar fili. Shikenan abin da suke buƙata kenan kawai. Hanzari sai ya karu a wasan su, lissafi sai ya karu, saboda ilimin ya karu, nazarin ya karu ƙwarai da gaske. Ka san Vitinha yanzu a tsakiyar fili gwaska ne shi, kuma abin da ya kashi kenan cikin wannan wasan. Sai a wannan kara na ƙara fahimtar bayanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na cewa sun fahimci Vitinha ɗan wasa ne wanda yake da haɗi da Toni Kroos da Luka Modric shi kaɗai a jikinsa. Yana iya raba ƙwallo, yana iya buga ƙwallo daga nesa, yana kuma iya taimaka ƙungiya ta mamaye kara ƙwarai da gaske. Da ya shiga kuma abin da ya ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal kenan cikin kwanciyar hankali kai tsaye a cikin wannan wasa, kuma ba tare da wani dogon nazari ba. Ƙungiyar ta saka kanta a matakin wato shiga gaba a wannan kara ƙwarai da gaske. Ƙwallon da ƙasar Portugal ta warware zallan zunzurutun iyawa ne da kuma nagarta da Conceição ya nuna ƙwarai da gaske. Kaga yadda ya shiga da ƙwallon, ya samu ya dan kwantar da ƙwallon ya gara ta a cikin zare kawai cikin kwanciyar hankali. Mai tsaron raga ma kalle Ter Stegen bayan da iya. Duk da a wannan wasa taka rawa, waɗannan ƙwallayen kawai an fi shi iyawa ne, babu yadda iya shi kenan magana ya riga da ya ƙare. Ya taka rawa ƙwarai da gaske. Amma kuma ƙungiyar ta ƙasar Portugal dama ana faɗa ƙwallon da mai tsaron raga gani shi zai iya kama. Na bawai goalkeeper si na yi go catch. To a wannan karan mai tsaron ragar bai ga ƙwallon ba, ƙungiyar ta PSG ita ko in ce ƙungiyar ta ƙasar Portugal ɗan wasanta sun suka ga ƙwallon kuma suka sakala masa ita inda ba zai iya gani ba, kuma ƙwallaye guda biyu suka shiga ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Jamus ɗin a gaban mugabanta aka doke ta cikin kwanciyar hankali. Ƙwallo na biyu da ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta zara. Alhajin Allah kana iya cewa Nuno Mendes ya fara wannan wasa yana fuskantar ƙalubale, gajiya ne a tattare da shi. Wasan ƙarshe na gasar zakaru, bikin lashe kofin da aka koma birnin wato Paris ta ƙasar Faransa, duk yana tattare da shi ƙwarai da gaske. Amma da aka dawo hutun rabin lokaci, Nuno Mendes ya nuna iyakar iyawansa ko shakka babu. Babana ƙwallon da suka lissafa shi da Bruno Fernandes, yawa ya ba Bruno, Bruno ya bashi, ya fita da ƙwallon ya saro ta wa Cristiano Ronaldo, magana ya riga ya kare kai makasai.
Ronaldo in ya samu wannan ƙwallon dubu idan ya samu sai ya zira sa a raga gabaki ɗaya ƙwarai da gaske. Ronaldo ya zira wannan ƙwallo a raga ya tabbata cewar ƙasar Portugal ta shiga gaba. Amma idan ka lura, ilimin oga a wannan wurin ya nuna kai tsaye a fili ko shakka babu. 'Yan wasa da dama a duniyar ƙwallo a irin wannan wurin suna iya wuce ƙwallon sakkansa a satar gida. Amma Ronaldo da yake Ronaldo ne, maganar zira ƙwallo ba matsalarsa ba ne ko na minti guda da lissafin satar gida gabaki ɗaya. Kaga yadda ya saka kansa a mataki mai kyau, Nuno Mendes ya saro ƙwallon nan ya zira ta a raga. Ni ban san har yanzu a ina Ronaldo yake samun wannan hanzari da guje-guje da sauri-saurin da yake ba. Wallahi ban san masa ba, a shekara 40 har yanzu yana da wannan hanzarin a jikinsa, yana da wannan gagarumin kuzarin. A ni ban san a ina yake samuwa ba. Shi yasa wani lokacin ya buga wasu wasannin ai shikenan sai kaga ya kwana biyu kafin ya ƙara wani ƙoƙarin, saboda kuzarin ya riga ya ƙare. Shekara 40 ba wasa ba ne ba. Shekara 40 ba wasa ba ne. To shine dai. Shi yasa kaga yanzu su Alhaji Aliyu Salamu ta ma ko ƙwallon ba sa iya yi saboda shekaru sun ja, su Nura Wailari abubuwan sai a hankali, ba har lawan kuma ya tsara kawai sa a gaba. To ba kai shekara 40 ba fa kenan. Amma kaga Ronaldo a 40 har yanzu zance ake na zira ƙwallaye a raga ƙwarai da gaske. Ronaldo yanzu tun baya da ya cika shekara 30 ya zira ƙwallaye 85 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Portugal da sauran ƙungiyoyi da ya murza leda kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ne ba kacal kai afuwa. Ya zira ƙwallaye 85 wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal shi kaɗansa tun da ya cika shekara 30 zuwa yanzu. Nace to me wannan idan ba iya ba. Maganar Sani Finisha ne ce ko ƙwallonsa zai ƙare ko zira ƙwallo ba zai ƙare ba. Nace masa to ai yanzu ma ƙwallon ta ƙare. In ka kalli Ronaldo ka san ƙwallon kan ta ƙare, amma kuma ilimi da maganar sanin inda zai yake shine inda lissafin kawai ke a cikin nazarin Cristiano Ronaldo da kuma kansa. Muna ji mamaki ma da na ga a wasannin su takwas da suka gabata Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallo bakwai duk mintuna 89 dan wasan yana zira ƙwallo a raga. Ronaldo yanzu haka a tarihinsa na murzali da ƙasar Portugal yana da ƙwallaye 137 kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. A tarihinsa ko gabaki ɗaya ya zira ƙwallaye 937 a yanzu kamar da bayanai suka tabbatar. Kan hanya yake na kaiwa ƙwallo 1000 a tarihinsa na murzalida. Yanzu idan mun ƙara zabtarewa tunda kaga ƙara ɗaya ta kai da 37, ana maganar saura ƙwallo 63 ne tsakanin Cristiano Ronaldo da kafa wannan tarihi ko shakka babu idan ka lissafa zaka gani. Iyawa ne, iyawa ne. Ba wani dogon zance ba ne, iyawa ne kawai shine abin da zai kasance ƙwarai da gaske a cikin lissafin mashahurin dan wasan. Kaga ai mai horo ma da ya gane aiki ya riga kammala kawai ya cire shi. Cristiano Ronaldo ya fita bayan kambun kaftin din wa dan wasa Bernardo Silva, aka karkare wannan wasa gabaki ɗaya wannan kara da jerin ƙungiyar guda biyu suka yi. Yanzu fa wannan nasara ta kasance nasara na farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ta samu akan ƙasar Jamus cikin shekaru 25 kamar yadda tarihi ya tabbatar. Shekara 25 ƙasar Portugal bata doke ƙasar Jamus ba sai a wannan wasa. Ka gane cewar ƙasar Jamus yanzu sai dai a cikin lallaba abubuwan sai a hankali. Kuma maganar gaskiya, ɓangaren tsaron bayan nan fa idan babu Antonio Rudiger abubuwan sai a hankali, da shi da Nico Schlotterbeck na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Idan babu su abubuwan kawai sai a hankali. Joshua Kimmich ne kawai zaka iya gani ka ce na da amfani. Ka duba Gosens ɗin nan ne ko menene sunansa, tsohon lamba ukun Atalanta nan, tun yadda Vitinha ya zo ya dinga ya gashi shi da Conceição sun mai da shi kamar ɗansu. Ba da Allah, Jonathan Tah alajin Allah sai a hankali. Jonathan Tah ɗin nan dai da muka gani kai da sauƙi, a da sauƙi. Barcelona gwanda ma da ba ku sai shi ba maganar gaskiya. Wannan Jonathan Tah din da na gani ko kaɗan bai gamsar da ni ba, ina ga maka. Ya ji na abubuwa kamar yana jin bacci ne ko zazzaɓi ya kama shi ne, abubuwan sai hankali. Amma dan wasa guda ɗaya da zan jinjina a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamus shine Marc-Andre ter Stegen. A radin Allah Stegen ya ƙwallo, ya ta tura ƙwalla ina ga maka. Rashin rabo ne da kuma rashin sa'a tare da fuskantar ƙalubale da tsautsayi shine kawo waɗannan ƙwallaye suka shiga ragansa. Kuma dai ƙwallon menene sunansa Conceição wannan fa ba kowa ke iya kama ba, ba mai iya kama irin wannan ƙwallon. Ƙwallon Cristiano Ronaldo kuma ka sani wannan sai da aka kwantar da golan ma kafin Ronaldo ya zira ƙwallon a raka. Ƙwallon da Nuno Mendes Saro ya cire kowa a cikin lissafin gabaki ɗaya. Kai mu ajiye wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, mu bar birnin Munich filin wasa na Allianz Arena mu dangana birnin Stuttgart ta ƙasar wato Jamus ɗin a daidai wannan gabar. A wannan fili ƙungiyoyi guda biyu fitattu a duniyar ƙwallon kafa nan ma, ƙasar Sifaniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa za su tunkari junansu da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. To yanzu dai Ronaldo yana jiran koma wane ne, shin Kylian Mbappe ne zai zo ko Lamine Yamal matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To yanzu ana iya cewa wannan wasa guda ɗaya ne dama kamar da na faɗa. Kuma zai kasance wato maimaita wasa za a yi na wato ƙarshe a gasar cin kofin UEFA Nations League ɗin na shekara ta 2022 ko shakka babu. Bayani na gaskiya shine Ranar 8 ga watan Yuni da muke ciki shine za a buga wasan ƙarshe kamar da ka sani a wannan gasa. Kuma ka sani gasar tana ɗauke da wato gurbin na uku, duk ƙungiyoyin da suka yi rashin nasara a wasan kusa na ƙarshen za su ƙara turewa domin ganin cewa an samu ƙungiya guda ɗaya tak wacce za ta lashe wannan gurbi na uku, ita ma ta karɓi lamban yabo kamar da aka saba yi a gasanni manya-manya a duniyar ƙwallon kafa ƙwarai da gaske. Ƙasar Sifaniya ta taka rawar gani a wannan gasa zuwa yanzu, don ta kwashi maki 16 daga cikin 18 da ake tsammanin za ta ɗiba a rukunin A. Kisa ta mamaye wannan rukuni gabaki ɗaya, ta kuma lashe rukunin tare da zama a saman rukunin, ta kuma tsinci kanta a wannan mataki. Bayan ta fuskanci ƙalubale ƙwarai da gaske karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Netherlands wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final. Kasan wasan sannan an yi ba ta kashi ba alajin Allah. Idan baka manta ba sai da aka yi bi da bi a ƙasar Netherlands, aka zo ƙasar Sifaniya aka yi 3-3 kafin kuma bugun da kasi mai tsaron gida ya raba jerin ƙungiyoyin guda biyu. To yanda wasan ya kasance kenan, amma a wannan karan abin ya sauya ƙwarai da gaske tunda sun sani za su tunkari wata ƙungiya ne wanda za ta ba su ƙalubale, ita ma tana ɗauke da mashahuran 'yan wasa ko shakka babu. Ƙasar Sifaniya ta kasance a mataki na biyu a cikin jadawalin hukumar ƙwallon kafa ta duniya da aka fitar, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina ita kaɗai ce ƙungiyar da take gaban su bayan dogon rawan da suka taka musamman a shekara ta 2024 da ta gabata. Ƙungiyar ta shafe wasanni ɗaya har guda 20 kamar da bayanai suka tabbatar ba a duke ta ba, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya rabonsu da rashin nasara tun a shekara ta 2023 kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Suna yaƙi ne wajen ganin cewa sun zama ƙungiya na farko a tarihin gasar cin kofin UEFA Nations League da suka kare kambunsu a wannan gasa, suka kuma ƙara girgiza gasan kamar da bayanai suka tabbatar. Kamar da ka sani, ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci ta zo wannan wasa ne ba tare da fitaccen ɗan wasa a duniyar ƙwallon kafa ba Rodri, wanda ya taka rawa a waɗannan wasanni 20 ɗin ƙwarai da gaske da ƙungiyar ta shafe ba tare da an doke ta ba. Kuma a cikin waɗannan wasannin gabaki ɗaya ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar ta zura ƙwallaye aƙalla biyu ko fiye da haka a wasanni 16 daga cikin 20 ɗin. Nazari ne mai kyau, lissafi ne mai kyau. Ga Francisco Alarcon Isco ya dawo ƙwarai da gaske. Isco ya dawo tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya, amma ba Rodri. Rodri ka sani yanzu ne yake ƙoƙarin murmurewa tare da dawa kan ganiyarsa ya kuma ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Amma ka sani akwai Martin Zubimendi, dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, wanda ya nuna nagartarsa ƙwarai da gaske a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Euro bayan da Rodri ya samu rauni ya zo cikin wannan gurbi nasa kamar da bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa a nata ɓangaren ita ma ta taka rawa tunda ta kwashi maki 13 a cikin wasannin rukunin da ta fafata. Kuma a halin yanzu dai bayanai sun tabbatar da cewar ƙwarai da gaske ta zarce yawan makin da ta samu a shekarun baya, shi za ta tsinci kanta a wannan mataki a wannan gasa na cin kofin Euro kamar da bayanai suka tabbatar. Ka sani su ma wasan su na dab da na kusa na ƙarshe quarter final karansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia, Croatia ma sai da ta doke su cibi da nema a wajen gida, amma da suka ja ta ƙasar Faransa sun nike ƙungiyar gabaki ɗaya tare da dokita kuma suka taka rawa wajen ganin cewa sun kai wasan ga matakin a fafata wasan ya kai bugun da kasi mai tsaron gida. Kaga wannan Olise matsiyaci ne, ga Kylian Mbappe alajin Allah, ga Usman Dembele duka a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa a daidai wannan lokaci. Kuma kaga a wannan wasan sun yi bala'i fa, sun yi bala'i ƙwarai da gaske. A ƙarshe Mike Maignan mai tsaron ragar ƙungiyar ta wato ƙasar Faransa shine ya tura bugun da kasi mai tsaron gida mai muhimmanci ya tabbata cewa ƙungiyarsa ta yi nasara da ci 5-4 a wannan wasa. Kuma ka san ita ma ƙasar Faransa ba a bar ta a baya ba. A jadawalin hukumar ƙwallon kafa ta duniya bayanai sun tabbatar da cewa tana mataki na uku kamar yadda bayanai suka tabbatar, inda ƙungiyar ka sani suna fuskantar ƙalubale a kwanakin baya bayan. Matsin lamba dole ne ya kasance akan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, duk da cewa yana shirin barin aiki ne shi kam. Yana shirin barin aiki, amma ka sani a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya na shekara ta 2023 da biyu a musu wajaron. An kore su a wannan wasan ƙarshen, an doke su. Bayan nan sun zo gasar cin kofin Euro sun fice a wasan kusa na ƙarshe semi final kamar yadda ka sani. To yanzu mai horaswan dole a yaƙin sa na ganin cewa ya farfado da kimar sa idan magoya baya. Sun yi bankwana ta hanyar da ya dace, bankwana mai mutunci tsakaninsu. Dole ne yunkuri na ganin cewa ya tallafa ƙungiyar ta lashe wannan kofuna. Ƙungiyar ta ƙasar Faransa tana yaƙin neman lashe kofin ta ne karo na farko tun shekara ta 2021 kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Amma Didier Deschamps din yana da lambobi masu kyau fa. Dan na ga ya samu nasara a wasanni 606 a cikin wasanni 167 da ya horas kamar da bayanai suka tabbatar. Yana da nasara kashi 63 a cikin 100 Kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar a matsayinsa na mai horos da 'yan wasan wannan ƙungiya. Ai lambobi ne masu kyau, ai ko ba kuma lambobi ne masu kyau. Lambobi ne masu kyau. Kuma wasan zai daɗi ba, ya kamata wannan wasan ma fi karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamus ɗin da Portugal daɗi. Musamman in ka dubi jerin 'yan wasan gaba da ƙungiyoyin suke da shi. Kaga ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya tana da su Alvaro Morata ƙwarai da gaske, Nico Williams, Lamine Yamal duk suna cikin tawagar, Mikel Oyarzabal duk suna cikin tawagar. Ga tsakiyar fili akwai su Isco, su Martin Zubimendi, duk fitattun 'yan wasa ne a duniya wanda an san su ƙwarai da gaske. Balle ƙasar Faransa kan ma wanda take da su Desire Doue. Desire Doue yana nan a cikin sansanin ƙungiya. Ga Ousmane Dembele, ga ɗan wasa Kylian Mbappe, ga Michael Olise na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, duka suna cikin tawagar ƙungiyar. Ban ga laifin mutane ba waɗanda suke tafka muhawara dangane da kyautar Ballon d'Or, wanda suke ganin cewar kyautar Ballon d'Or din ana iya yanke hukuncinta a wannan kara da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su yi. Ban ga laifinsa ba, saboda 'yan wasa masu nauyi suna cikin wannan wasan ƙwarai da gaske. Akwai wani tattauna da muka yi da ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ƙwarai da gaske, wanda muke magana da shi dangane da tawagar 'yan wasa da ake yaƙin cewar za su lashe kyautar Ballon d'Or. Da muka zo kan lambobin Kylian Mbappe, lambobin sun gamsar, amma kuma babban matsalarsa shine ba shi da kofi, shi yasa ba a zancensa a cikin lissafin gaba kiɗa. Shi yasa zancen ya kare akan Lamine Yamal, Usman Dembele, Lamine Yamal, Usman Dembele, a wani mataki Rafinha da Muhammad Salah suke shigowa. Amma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya, ko in ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, Pep Guardiola ya bayyana cewa yana so ya horas da ɗan wasa Lamine Yamal, amma shi ma ya san abin ba zai yi ba a cewar wannan mai horaswa ƙwarai da gaske. Bara mu jira mu ga yadda wannan kara zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu, ƙasar Spaniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa. Alhajin Allah, mu dangana kasuwar musanyar 'yan wasa. Ana sa ran cewar saura ɓangaren tattaunawa ɗaya tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth da Liverpool domin ganin cewa sun kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Milos Kerkez, kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa daga wannan tattaunawa ta gudana shikenan ƙungiyar ta Liverpool za ta mallaki ɗan wasanta, wanda ana ganin yanzu AFC Bournemouth ta riga ta bayyana ƙarar a fili cewa ba za ta amince da wani kuɗi ƙasa da fam miliyan 45 kan wannan ɗan wasa ba a ciro waɗannan rahotanni. Su ma Liverpool ɗin dai suna ta wani abu kaman ba sa so su suna abu kaman jikinsu ya sanyi ko menene ke damun su ma sai Allah. To shine dai, amma fan miliyan 45 ko da kuke ƙoƙarin sayan Florian Wirtz din da ni bayan ƙwallon da ya zira ma ni ban ga wani abin kirki ma da ya taɓuka ba ma da wasan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ɗin nan. Da Allah ana sayar kan miliyan 150, in an ɗan shekara 40 ya ci ƙwallo ɗaya kai uku ya kamata ka ci, in ɗan shekara 40 ya ci ƙwallo biyu ka ci huɗu, haka ya kamata ka ninka shi. Yawa, amma bai iya ninka shi ba, duk da ƙungiyar ta Liverpool an bayyana cewa ƙwarai da gaske tana ci gaba da yunkuri wajen ganin cewa ta ci fanin wannan dan wasa. Kuma bayan karkare karawa ma shi da kansa da aka tambaye shi shin ya yake ji yunkurin sa na dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool din, ya bayyana jin daɗin sa ƙwarai da gaske wajen girgiza kai da cewa tabbas wannan mataki ne mai ke ƙoƙarin ɗauka a tarihin sa na murzali da ko shakka. To bari mu jira mu ga yadda tattauna za ta kasance a 'yan kwanaki masu zuwa tsakanin Liverpool da ɗan wasa wato Florian Wirtz din, har ma da ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth wanda ta bayyana cewa ba za ta amince da wani kuɗi ƙasa da fam miliyan 45 wajen ganin cewar ta ɗauki ɗan wasa Milos Kerkez daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gefe guda ba ta da shirin cefanar da ɗan wasan ta na gaba Luis Diaz. Duk da cewar akwai ƙungiyoyi da ƙasar Saudi Arabia musamman Al Nassr wanda suke kallon wannan ɗan wasa tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona gabaki ɗaya. Bayanai sun tabbatar da cewar har yanzu babu wani tayi da ya shiga hannun Liverpool wanda wata ƙungiya take ƙoƙarin cefano Luis Diaz kamar da rahotanni suka tabbatar. Kuma gashi dan wasan yana da sauran shekaru 2 a kontraginsa, duk da cewa zai cika shekara 29 a tsakiyar kakan wasa mai zuwa a cikin waɗannan rahotanni. Yace to Luis Diaz kan ma yanzu ko da yake yayi ƙoƙari kakan da ta gabata ba, gaskiya yayi ƙoƙari. Ya wuce lambobin da ya saba kawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ƙarƙashin jagorancin sabon mai horaswa Arne Slot a daidai wannan gabar idan baka manta ba. Kaga lissafi ne mai kyau. Eh, bari dai mu jira mu gani. In Al Nassr bata ɗauke shi ba to wataƙila Barcelona da riƙe wuta. In Barcelona bata ɗauke shi ba, ƙarshe zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool din ne a kakan wasa mai zuwa. Duk da kakan wasa mai zuwa ya sani lissafin zai sauya tun daga Florian Wirtz ya zo, shi ma yana buga ƙwarai da gaskiya ɓangaren gefe da gefe, kaga lissafin ya karu. Luis Diaz yana nan shi karan kansa, ga Cody Gakpo, ga Muhammad Salah, Federico Chiesa idan bai tafi ba shi ma yana nan ƙwarai da gaske za a ci gaba da taɓaka tare da shi. Ga shi karan kansa wato dan wasa Florian Wirtz zai shigo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen.
Haka 'yan wasan sun ƙaru: Cody Gakpo, Florian Wirtz, Luis Diaz, Muhammad Salah, Federico Chiesa, mutum biyar sai ka jajirce, sai ka jajirce. In ba ka ban ka tsaya wasa abubuwan sai a hankali. Kuma dama yunkurin sa gabaki ɗaya kare akan matakin inganta tsakiyar fili ne ƙungiyar ta Liverpool. Shi yasa suke ƙoƙarin cefano ɗan wasa Florian Wirtz daga Bayern Munich, daga Bayer Leverkusen kafuwa. Yawa, to idan ya zo lambobin suna iya karuwa a tsakiyar fili, suna iya karuwa a ɓangaren gaba duka, tunda ɗan wasan yana iya buga waɗannan gurabe gabaki ɗaya. Gashi lamba uku dama suna buƙatar sabon ɗan wasa saboda Robertson shekaru sun ja. Tsimikas dai shi ma gashi nan gashi nan sai a hankali ne, kuma suna iya cefanar da ɗaya daga cikin su ba. Dan wasa Frimpong ga shigo cikin gurbin lamba biyu, musamman gurbin da Trent Alexander-Arnold ya bari. Dama ɓangarorin kenan sai su yi maganar lamba tara. In ba su nemo ƙungiyar da za ta cefa na ɗan wasa Darwin Núñez ba, to ya kamata dai su ƙaro wani gaskiya. Dan Diogo Jota ba tabbas a kansa. Darwin Núñez kuma ka sani dai sai dai kawai a ta'adda ana Allah kyauta Allah kyauta, ana lallaba haƙuri da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Liverpool. Bari dai mu jira mu ga yacce kasuwan za ta kasance ƙwarai da gaske a wannan ƙungiya ta wato Liverpool. Tunda muna birnin Manchester ne, mu dangana birnin Manchester tunda makwabta ne su, mu dubi sansanin Manchester City da Manchester United kafin kuma mu dangana ƙasar Spaniya. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City Pep Guardiola da aka masa tambaya a kasuwar musanyar 'yan wasa shin menene abin da Manchester City take buƙata, cewa kawai a bashi 'yan wasa masu kyau, duk wani abu bayan wannan ba abu mai amfani ba ne. Ya ci 'yan wasa masu kyau kawai shine abin da yake buƙata, shikenan a wannan kasuwa magana ya riga da ya kare. To City kaman a kunnen ta yi wannan kalama. Dan bayan bayanan Pep Guardiola akwai rahotanni daga majiya mai tushe da suka tabbatar da cewa Manchester City ta kulle yarjejeniyar cefano dan wasa Tijjani Reijnders daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan akan kuɗi euro miliyan 70 kamar da bayanan suka tabbatar. Euro miliyan 70 ɗin ta kulli ne gabaki ɗaya, ta kulli duk wani bayani na maganin kuɗin ƙari gabaki ɗaya da kuma ainihin uwar kuɗin da City za ta biya domin ɗaukan wannan ɗan wasa. Dan ainihin uwar kuɗin shine wato euro miliyan 55 kamar da bayanai suka tabbatar a wannan kasuwa, tare da bashi kontragin shekaru 5 a cikin rahotanni ƙwarai da gaske daga cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester City. Kaga euro miliyan 55 ɗin nan a mataki yake wanda za su ƙaru ne kuɗin idan har yarjejeniyar da aka saka a cikin kontragin wannan ɗan wasa ya cimma waɗannan yarjejeniyoyi ƙwarai da gaske gabaki ɗaya. Dan ka sani dama kamar da muke faɗa, ana iya saka cewar in City ta je wasan ƙarshe na gasar zakaru, ko in ta lashe gasar cin kofin zakaru, ko in ta lashe gasar ajin Premier, ko in ya lashe kyautar Ballon d'Or, ko kuma in ya zira ƙwallo 10 ko 15 ko 20 a kakan wasa guda, duka ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato AC Milan tana iya samun ƙarin kuɗi daga waɗannan bayanan gabaki ɗaya. Duk ana irin haka, amma yanzu kuɗin da City za ta biya kai tsaye shine wannan euro miliyan 55 ɗin kamar da alƙalmar ƙididdiga tare da rahotanni daga majiya mai tushe suka tabbatar kan Tijjani Reijnders. Yanzu an bayyana cewa lokaci ne da magoya bayan Manchester City ya kamata su kwantar da hankalinsu. Sai dakon kawai bayani a hukumance daga bakin Manchester City. Amma duk wani abu tsakanin ɓangarorin guda biyu, City da ƙungiyar ta AC Milan, ya riga da ya kammala, kuma Reijnders ana iya cewa shi ma yanzu lokaci ne tsakaninsa da zama sabon ɗan wasan Manchester City, kuma yana kan matakin da ya dace domin dangana gasar cin kofin Club World Cup da City da kuma tallafa ƙungiyar tare da murza mata leda a wannan gasa ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan Tijjani Reijnders da Manchester City nan da 'yan kwanaki masu zuwa ƙwarai da gaske. City dai a gefe guda an bayyana cewa yanzu haka ta kulle yarjejeniyar kontragi tare da albashi da ɗan wasa Rayan Cherki na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon. Abin da ya rage kawai shine a halin yanzu su kulle yarjejeniya tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon ɗin kan wannan ɗan wasa. An bayyana cewa akwai tayin City na euro miliyan 25 da ya shiga hannun ƙungiyar ta Lyon. Lyon ta yi watsi da shi ta ce ina ba zai yi ba. Ban ga laifinsa ba, duk da yana shekarar ƙarshe ta kontrakinsa, amma ko mu ne yanzu muke yarjejeniya da ƙungiyar ta Manchester City muka ji ta biya euro miliyan 70 kan ɗan wasa Tijjani Reijnders, to tabbas za mu ɗan ƙara riƙe wuta mu ce sai an biya 30 ɗin ko 40 da muke buƙata mu ma. Abin ai hidima ne na lissafi ai. Shikenan. Abin da ita ma City take kenan a halin yanzu wajen ganin cewar ƙwarai da gaske ta kammala cefananta da wuri, kuma ita ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina wato Lyon ta tsaya tsayin daka sai an ƙara kuɗi. Wannan 23 yayi kaɗan, suna buƙatar aƙalla wannan 30 ɗin zuwa 40 kamar da bayanai suka tabbatar kan ɗan wasa Rayan Cherki na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Lyon ɗin a halin yanzu. Manchester City an bayyana cewa sabon daraktan ta Hugo Viana tabbas an bar shi a cikin nazari tare da dogon lissafi kan cefano sabon lamba biyu Manchester City. Rahotannin sun ce a daidai wannan gabar Tino Livramento tabbas yana cikin lissafin ƙungiyar ta Manchester City a yunkurinsa na kawo sabon ɗan wasan baya a gurbin lamba biyu.
Amma kuma har yanzu babu wani ba'asi da ya tabbatar da cewa gashi shine dan wasan da za su ɗauka. Kuma gashi ƙungiyar sa ta wato Newcastle United tana so ta aji abinta, ba ta buƙatar ta cefanar da shi ko na minti guda a wannan kasuwa. Dan wasa Adrian Cambiaso na Juventus shi ma shuru kake ji, babu wani sabon labari ko na minti guda a cikin ɗin rahotanni kan wannan dan wasa gabaki ɗaya. Yace to kaga lissafin yanzu ya kashi kashi biyu kenan. Su ne ya kamata su yanke hukunci su kuma san wane ne za su fita nema 100%. Dan kaga Matheus Nunes ba lamba biyu ba ne a cikin sansanin Manchester City. Dan wasan tsakiya ne shi. Duk da Pep din na ga kaman yana ba da tabbacin cewa dan wasan ba zai iya buga masa tsakiyar fili yanda yake buƙata ba. Amma duk da haka wanda yake aikin sa ya zama da cewa gurbin sa ne idan an kashi ya fi ba da abin da ake buƙata ƙwarai da gaske. To shi yasa City ita kanta ta san da haka, ta kuma riƙe wuta a kasuwa wajen ganin cewa ta ce Tino Livramento ko dan wasa Adrian Cambiaso, duk da ba su yanke hukuncin wane ne kai tsaye za su fita nema ba. Bari dai mu jira su kammala Tijjani Reijnders da shi da Rayan Cherki nan gabaki da sai mu ga ina ne akalar ƙungiyar za ta sauya, mataki na gaba wane ne za su fita neman harin kawa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ko shakka babu. Bara mu zuba ido a cikin sansanin Manchester City nan da 'yan kwanaki masu zuwa mu ga yadda lamarin zai kasance, tunda ka sani suna neman cefano dan wasa wato Ait Nuri shi ma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wuza idan baka manta ba ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance tunda Pep ya ce a bashi 'yan wasa masu kyau. Za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance, mu dubi Manchester kawai. A sassanin Manchester United, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United Ruben Amorim an bayyana cewa yanzu abin da yake buƙata, abin da ya kagu ya ga ya ƙara samu a cikin sansanin Manchester United shine 'yan wasan da za su zira ƙwallaye a raga. Shine damuwarsa kawai a halin yanzu. Abin da yake buƙata kenan 100% a cikin sansanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske kamar da bayanai suka tabbatar. To yanzu Manchester United din an bayyana cewa ta ƙara matsakaimi yunkurinta na ka ɗan wasan gaba gurbin lamba 9. Dan Amorim ya bayyana kai tsaye tabbas yana so ya ƙara haɗewa tare da ɗan wasansa na gaba tsoho a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon wato Victor Gyökeres. Bayanan sun bayyana cewa wannan bayani shine ƙara tirsasa mahukunta a cikin sansanin Manchester United din su ƙara tura domin ganin cewa sun kawo wannan ɗan wasa a wannan kasuwa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sun matsa ƙaimi tattaunawa da Sporting Lisbon, tattaunawa da Victor Gyökeres, kuɗin fansa nawa ne za su biya, suna ƙoƙarin yunƙuri na ganin sun biya wannan kuɗi. Shin albashi nawa ne ɗan wasan yake buƙata? Duk da akwai rahotanni da suka bayyana cewa yana neman akalla fan 300,000 kamar yadda bayanai suka tabbatar a ƙarshen kowane mako. Nace inda rikicin ka za su zai kasance tare da Manchester United kenan. Fan 300,000, ai a nan ne za ku fara samun tashin tashina, nan ne tashin hankali zai barke ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Amma suna iya bashi manyu ne, akwai kuɗi. Eh, akwai kuɗi. Tabbas Muhammad Mu'azzam ba ya tura min yajin cin nama har Bauchi ƙwarai da gaske. Na tuno da wannan bayani. Muhammad Mu'azzam ba muna godiya 100%. Eh, ƙwarai da gaske. Kaga Buhari Lawan da yana nan ko shi ko Aibi sai in ɗauke su sai in je dan ba su yajin ko dan kaɗan ne. Wataƙila zan ɗan yanka, zan ɗan ba manya ɗan kaɗan. Zan ɗan ɗiga masa a leda haka nan miƙa masa. Yawa zan ba shi ɗan daidai kamar yadda yanzu suke ƙoƙari a wannan kasuwa ƙwarai da gaske, ya kamata in ba shi yaji na shi ma ya ci nama da shi ƙwarai da gaske. Amma yana da mata, don haka ka je matanka ta baka. Yawa ba zan bayar ba, shikenan magana ya riga da ya kare. Ku je ku sai Victor Gyökeres kawai idan za ku iya wannan kasuwa ƙwarai da gaske kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. To dangane da Bryan Mbeumo, Manchester United bayanai sun tabbatar da cewar yanzu haka ta yi tayin da na farko ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth kan wannan ɗan wasa. Tayin an bayyana cewar fam miliyan 45 ne tare da kuɗaɗen ƙari fam miliyan 10 kamar yadda bayanai suka tabbatar, jimilla fam miliyan 40 wato 55 kenan idan ka haɗa wannan kuɗi guri guda. Bayanan sun tabbatar da cewa wannan kuɗin yana ƙasa da ainihin abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brentford ɗin take buƙata kan wannan ɗan wasa, amma dai Man U ta ci gaba da tattauna da Brentford kan wato ɗaukan wannan ɗan wasa tare da ƙulle yarjejeniya ga baki ɗaya kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun ce ƙungiyar ta wato Bournemouth tana buƙatan kuɗi kai tsaye fam miliyan 50 ne wajen ɗaukan wannan ɗan wasa. Ainihin kuɗin suna buƙatan fam miliyan 50, kuma suna so a saka lissafin kuɗaɗen ƙari wanda zai tura wannan yarjejeniya zuwa fam miliyan 70 kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Suna alakanta wannan ɗan wasa Bryan Mbeumo, rawar da ya taka da kuma darajarsa da suke gani a halin yanzu a matakin Matheus Cunha ko fiye da haka ma. Dan ana maganar suna nazarin samun akalla fam miliyan 60 ne a cikin wannan yarjejeniya zuwa 70 kamar yadda rahotanni suka bayyana a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United. Manchester United din dai ana sa ran cewa nan ba da jima ba za ta yi tayinta na biyu wannan ƙungiya, duba da cewa ta kammala kullar dukkan wata yarjejeniya tsakaninta da Bryan Mbeumo. Duk da na ga wasu rahotanni da suke ta yawo na labarin banza da ake wai Mbeumo Ina buƙatar fan 250,000 a ƙarshen kowane mako. Labarin banza ne da Allah. Ainihin rahotannin sun bayyana cewa kuɗin da yake buƙata irin kuɗin da ake biyan su Matheus Cunha ne, kuma Matheus Cunha ma albashinsa bai kai ko fan 200,000 ba. An bayyana cewa daga fan 150 ne, ya fan 150,000 ne a ƙarshen kowane mako zuwa 175, nan ma idan har ya cimma yarjejeniyar da aka ƙulla tare da shi a cikin albashinsa kenan. Wataƙila maganar zira ƙwallo, ba da tallafin zira ƙwallo shine lissafin zai kai shi zuwa 175 a cikin rahotanni daga cikin sansanin Manchester United. Amma ka manta da duk wannan bayani da ake maka, hayaniyar banza, wai 200,000, 250,000, duk labari ne na Allah. Duk labari ne. Na ga maka in dai wai bayani ne kan kasuwar musanyar ɗan wasa, ka daina jin zancen kowa, ka bari kawai in zo in baka bayani. Bayanin yadda na baka shi haka ke, ba zan ƙara ma ba zan riƙe maka ba, ainihin zunzurutun gaskiyar zan ga maka. Ba so nake ni a ta bayani ana basa faifayen bidiyo na ana cewa na ba, ni ainihin aikin kawai zan mashi cikin kwanciyar hankali baka. Duk wani ƙarerraki da wani waye mu za mu kunce mutane zani mu ga ma ƙarya suke. Hankalin mu a kwance, ba ruwan mu. Lissafin kenan a daidai wannan lokaci. To Manchester United kenan a halin yanzu, wanda kamar da nake ga muku gama cefane, in dai har ba ku sauya Andre Onana ba, kun yi wanka ne kun faɗa kwata. Haka abin zai kasance. Onana yana iya sallamar da wasanni 5. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Manchester United za ta yi ƙoƙari wajen ganin cewa ta ci fano Emiliano Martinez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan, na wato Aston Villa kai afuwa, idan har ta gane cewa za ta iya mallakan wannan dan wasa. Bayanan sun tabbatar da cewa United a halin yanzu za ta yunkurin ɗauko wannan ɗan wasa ne idan har ta sallamar da Andre Onana a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kuma Onana mun sani tabbas akwai ƙungiyoyi da ƙasar Saudi Arabia wanda suke zawarcinsa, amma akwai bayanai da suka tabbatar a cikin sansanin Manyu na cewa fa wannan ɗan wasa baya son barin Manchester United. Baya so ya bar Manchester United, so yake ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar. Nace ku nemo kuɗi kawai, ku nemo ni mai tsaron raga ku girka shi abinci shikenan. Na ga maka Manyu yanzu ko ƙungiyar ƙwallon misali a ce ta je ta sayi Arsenal ko ta siyo PSG gaba ɗaya, har da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar da mamallakin ƙungiyar duka, ta kawo su cikin sansanin Manchester United, ta bar Onana a raga, Onana shi kaɗai zai iya hallaka wa Manyu wasanni 5. Ina ga maka wannan magana, shi kaɗansa zai iya hallaka wasanni 5 kuma ya cuci Manyu ta gagara cin komai. In ga maka Onana ne ba haba Onana, in aka tsaya ka lissafa kurakuran da ya tafka alajin Allah, ai sai ka tsaya ka ɗora hannunka aka. Kuma wani abu ma ba wai kawai rashin lissafi ne irin nasa, ka san mutanen mu sai a hankali, wallahi sai a hankali. Shi ma dai Martinez din bayan bar shi a baya ba ne fa. Ko wasan ƙarshe da Manyu ta murza a gasar ajin Premier da Aston Villa, kaga shirman dai shi kaɗan sa kawai je fito je mangare Rasmus Højlund aka bashi jankati. Kuma a wannan kakan ya tafka kurakurai ƙwarai da gaske. Karawar PSG da Aston Villa nan ma akwai kuskuren da ya tafka wanda shi ya ba da kyautan ƙwallo ƙungiyar ta PSG ta zira ta a ragar ƙungiyar ta Aston Villa. Shi ma dai da nasa, amma dai in ka ajiye min Onana da Martinez, zan ɗauki Martinez in baka wuri. Onana ai sai a hankali haba. Onana ai sai dai Allah kyauta. Lisandro Martinez dan wasan baya na ƙungiyar ta Manchester United dai an bayyana cewa ba shi da wata aniya da dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli a wannan kasuwar ta musanyar dan wasa, tun da ya tabbatar da cewa akwai mu'amala mai kyau tsakaninsa da mai horas da 'yan wasan Manyu Ruben Amorim. Kuma dan wasan ana ganin sa a matsayin ɗaya daga cikin jagororin Manchester United a ɗakin canza kaya kamar da bayanai suka tabbatar. Ana sa ran cewa dan wasa Lisandro Martinez na Manchester United yana iya dawowa atisaye ƙwarai da gaske tare da kasancewa tare da tawagar dan wasan Manyu a wasannin share fage da za su murza domin shirye-shiryen tunkarar kakar wasa mai zuwa. Bayanan da sun tabbatar da cewa United din tana sa ran cewa tabbas dan wasa Lisandro Martinez zai iya dawowa fagen daga a watan Satumba mai zuwa domin ci gaba da shirye-shiryen tunkarar wasanni wa Manchester United din kamar yadda bayanai suka tabbatar. To za mu jira mu gani, shi ma Lisandro ya hallaka gwiwarsa, Manyu ta yi kewansa, in ya dawo da shi da Lenin Yoro, akalla Maguire watakila ya samu wurin zama a benci in Matthijs de Ligt yana nan. Dan Onana ga maka da Maguire da Onana sai a hankali. In ka haɗa su a guri guda fa akwai matsala. Karawan ku da Lyon misali mai kyau. A gefe guda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gabar. A daidai wannan gabar a cikin sansanin Barcelona an bayyana cewar ƙungiyar kamar da kasan tana ƙoƙarin cefano Marcus Rashford daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a halin yanzu. Wanda ana ganin yanzu hankalin Barcelona dole zai karkata ne gabaki ɗaya kan Marcus Rashford din. Duba da cewar ƙungiyar yanzu ta ƙara samun bayanin cewar Liverpool ba ta da shirin cefanar da Luis Diaz a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Na ce to kaga an sama muku sauƙi, yanzu kun sani Rashford za ku fita nema. Amma akwai wasu rahotanni da suka tabbatar da cewa mai horas da 'yan wasan Barcelona Hansi Flick mai horaswa ne wanda yana nazari tare da lissafin cefano ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta wato Ademola Lookman.
Bayanan sun tabbatar da cewa ainihin kuɗin Ademola Lookman euro miliyan 60 ne, amma yanzu Atalanta tana iya sallamar da shi akan euro miliyan 30 saboda yana shekarar ƙarshe ta contract sa, kuma ɓangarorin duka suna so a rabu ne kuma a yi rabuwar lafiya da kwanciyar hankali ba tare da an yi zage-zage ba, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Shine abin da jerin ƙungiyoyin guda biyu suke nazari, ko in ce jerin ɓangarorin guda biyu, ɓangaren ɗan wasa Ademola Lookman da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta. Shi ko Hansi Flick yana kallon sa a matsayin lissafi mai kyau. Nace gaskiya in kuka sayi Ademola Lookman za ku samu ɗan ƙwallo. Kar ka ɗauka wai dan ɗan Najeriya na wani shi yasa Ademola Lookman jan wuya ne. Ademola Lookman ɗan ƙwallo ne ƙwarai da gaske, kuma idan ya zo ko da Rufa'i ne a wannan gurbi, tabbas zai ba Rufa'i matsala ƙwarai da gaske wajen neman gurbin taka wasa. Dan ka san shi Lookman baya wasa ko na minti guda, shi ma zare kawai kwalla yake zira, tallafi yake ba ɗan wasansa, kuma a duk lokacin da yake filin wasa sai ka san cewa Lookman yana cikin filin wasa ƙwarai da gaske. Zaka sani yawa, amma Nura Wala zai ce maka a ce fado musu Desire Doue. Abin da zai gaya ma kenan kullun, Desire Doue da kullun. Na ga maka ni na manta rabon mai magana da Nura Wailari akan wani abu ma a duniyan Allah nan banda Desire Doue. Kullum maganar sa muke yanzu. Ka sani PSG, na faɗa ma, ko sun sha mene ko sun sha solution ne, ba abin da zai sa sayar maka da wannan ɗan ƙwallon. Wallahi ko me suka sha ba za su sayar ma da wannan ɗan ƙwallo ba ko da minti guda. To yanzu dai gashi lissafin yana nuna cewa ƙwarai da gaske kamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za ta mai da hankali ne kan Ademola Lookman, saboda Manchester United ka sani ba ta da nazarin cefanar da Marcus Rashford in ba wannan fan miliyan 40 da ta samu ba. Shi ma kuma Rashford dole sai ya rage albashinsa kafin lissafin ya tafi a daidai wannan lokaci. To a ɓangaren masu tsaron raga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a halin yanzu, Marc Andre ter Stegen mai horo mai tsaron ragar Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamus ya nuna cewa ƙwarai da gaske ya mai da hankali ne wajen ganin cewa ya da kan ganiyarsa, duk da suka da ya fuskanta a cikin sansanin Barcelona kafin karkare kakan wasa ta bana, tare da raunuka da ya fama da su musamman a wannan kakan. Ya mai da hankalinsa ƙwarai da gaske yunkurinsa na da kan ganiya a sansanin kungiyarsa ta wato ƙasar Jamus din, tare da shirye-shiryen tunkaran kalubalen da yake gabansa. Dan ka sani yanzu gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 shine abin da yake tafe, kuma shine wasan da wannan mai tsaron raga ke so ya dangana tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙasar Jamus din a halin yanzu. To shi yasa dole dage ai, dole mai da hankali, dole mai da hankali. Duk da yanzu su Barcelona ba ruwansu, so suke su cire shi a cikin lissafi gabaki ɗaya, musamman a halin yanzu da mai tsaron raga Joan Garcia ya amince da ƙungiyar ta Barcelona, ya ce to magana ya riga ta kare, kwanan wannan mai tsaron raga ya kammala. Yana ta ɓacin rai, yana ta hanci, yana nuna cewa ransa ya ɓaci, bai ji daɗi ba, kaza kaza, wa ya mutu wa da ba a kyauta masa ma. Akwai wanda na ga ya fito da wani tsohon tarihi, ya ce a shekara ta 2016 lokacin da Barcelona take ƙoƙari na ganin cewa ta samu an samu maslaha tsakanin mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen da Bravo, shi Ter Stegen shine tashi ci Mercedes zaba ko shi ko Bravo, in ba haka ba to ku tabbas zai bar wannan ƙungiya. Barcelona a lokacin menene sunansa Josep Maria Bartomeu suka zauna tare da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar a wannan lokaci Luis Enrique, suka yanke hukuncin cewa babu wani mafita wa Barcelona illa iyaka shine ta zaɓi Marc-Andre ter Stegen. Ta zaɓi Stegen, aka kora Bravo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. To yanzu shi dan lokacin sa ya kare na ƙoƙarin koransa shine yake wani buga hankali. Zancen banza, zancen wofi. Joan Garcia ma burge ni da yake in babu mintunan wasanni ba zai dangana ƙungiyar ba, kuma Hansi Flick ya alƙawarin bashi mintunan murzali da dan ka san yanzu bayanan sun tabbatar da cewa contract shekaru 5 ya riga ya kullu tsakanin wannan mai tsaron raga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kamar da bayanai suka tabbatar. Amma kuma kuɗin fansan euro miliyan 25 ɗin nan ana ganin Barcelona tana lissafi ne, in bata biya kuɗin a ƙarshen wannan makon ba to tabbas za ta biya wannan kuɗi kai tsaye a mako mai zuwa kamar da bayanai suka tabbatar. Wanda hakan ya nuna cewa komai ya riga da ya kammala, duk wata yarjejeniya tsakanin Barcelona da wannan ɗan wasa an riga an wuce wajen gabaki ɗaya. Jami'insa sun gana da ƙungiyar ta Barcelona an kammala komi, kuma shi ma jami'in ya tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol ya gaya mata cewa Barcelona za ta biya kuɗin fansan ɗaukan wannan ɗan wasa nan ba da jima ba. An bayyana cewa babu wata matsala tsakanin ɓangarorin guda biyu. Jami'in ɗan wasan ya buƙaci Barcelona da ba da tabbaci kan maganar yi masa rijista gabaki ɗaya tare da bashi mintunan murzali da a cikin filin wasa kamar da bayanai suka tabbatar, da kuma ƙara masa albashi. Dan jami'in sa an bayyana cewa jami'i ɗaya suke amfani da shi shi da ɗan wasa Dani Olmo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona. Yasa ya buƙaci waɗannan bayanan gabaki ɗaya. Tabbas yake so Kuma ya samu wannan tabbaci daga bakin Deco. Kuma rahotannin ma sun bayyana cewa Barcelona ba ta da wani ƙalubale ko wani minti guda a gabanta idan aka zo ga maganar rajista a yanzu haka, musamman mai tsaron raga irin Joan Garcia, babu wani ƙalubale, ana iya yi masa rajista kai tsaye a cikin sansanin Barcelona ya kama murzali da ƙwarai da gaske. Yawa to babu wata matsala jami'in Deco. An riga an wuce wajen. Joan Laporta an bayyana cewa ya bayyana jin daɗin sa karar a fili, wanda ya bayyana cewa samun nasarar cifar wannan mai tsaron raga kamar lashe kofi ne. Shi abin da yake ganin abin kenan, tsabaragen daɗi da ya ji saboda Barcelona ta kammala dukkan wata yarjejeniya, abin da ya rage kawai shine ta biya kuɗin fansa a sansanin hukumar gasar cin kofin La Liga, kuma Joan Garcia ya zama mallakin su. Duk da wato menene ake cewa ne ma hamayya da ke tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, komai ya riga da ya kammala su. An samu matsala ƙwarai da gaske, zancen kuɗi ne ai. Kuɗi kan suwaye ba zai shirya ba. Wato shine dai su biya kuɗi su karɓi kadara kawai shine abin da ya rage a halin yanzu. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid idan muka yi adabo da birnin Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa yanzu haka Real Madrid din a daidai wannan lokaci dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica Alvaro Carreras ya ƙara jaddada ƙungiyar su ta Benfica cewa Real Madrid yake son dangana. Ita ko Benfica ta ce to Madrid din in ba su biya euro miliyan 50 ɗin nan ba babu inda zaka. Da sun ƙara jaddada masa su ba. Euro miliyan 50 ne ko kowa ya haƙura kawai shine abin da bayanai suke tabbatarwa daga birnin Madrid din a daidai wannan lokaci kan ɗan wasa Alvaro Carreras. Naga Buhari Lawan ya zo yana tambaya na wai ya aka menene yake faruwa Alvaro Carreras ina aka kwana, shin mun ɗauke shi ne ko kuma ya ne kam? To kun ƙi ku biya kuɗi shine inda zan ce kwana yanzu abin da zan gama kenan shugaba. Ku biya kuɗi euro miliyan 50 abubuwa sun gagara. Ko sai mun kun musu karo karo ne an cika ta kuɗin ne shine abin da ban sani ba. Ko irin na Barcelona mana kawai. Yawa in ba ku da kuɗi kawai ku je shafin TikTok ku ce a baku da wannan kyaututtukan gift ɗin da ake bayarwa. Shikenan. Kaga kuna haɗa kuɗin sa magana riga da ya ƙara cikon kun same ta. Sai ku ce to da guduma magoya baya mun haɗa da kuɗin da muke da shi mun sai Alvaro Carreras mun biya kuɗin fansarsa ƙwarai da gaske. To shine abu. Amma dai ana ganin cewa kashi 65 cikin 100 tabbas, ko in ce kashi 85 ma cikin 100 tabbas Alvaro Carreras zai zama mallakin Real Madrid. Lokaci ne tsakaninsa da kammala sauya wannan sheka a daidai wannan lokaci. To menene bayanai kan Franco Mastantuono da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid take ƙoƙarin tarsasa PSG ta haƙura kan wannan ɗan wasa? Kamar yadda suka yi mu Barcelona kan Arda Güler ne ba, abin da suke ƙoƙarin kenan a halin yanzu. Real Madrid din an bayyana cewa yanzu haka tana dab da kammala dukkan wasu bayanai na ganin sun ɗauki ɗan wasa Franco Mastantuono daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta River Plate. Madrid tana so ta mallaki wannan ɗan wasa ne kafin tunkarar gasar cin kofin Club World Cup. Shi yasa bata ɓata lokaci ba wajen tura mutanenta kamar yadda muka gaya ma su dangana ƙasar Argentina domin gana da jami'in wannan ɗan wasa tare da ƙungiyar River Plate gabaki ɗaya. Ɗan wasa Mastantuono bayanai sun tabbatar da cewa River Plate tana buƙatar euro miliyan 45 da yake cikin wato kuɗin fansansa ne gabaki ɗaya, wanda Real Madrid ta amince za ta biya wannan kuɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Yaƙin yanzu kamar da ka sani dama da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ne, kuma bayanan sun tabbatar da cewa Real Madrid din tana ƙoƙarin shan gaban ƙungiyar ta PSG, tunda bayanai ma sun nuna tabbas gana wanda aka yi a kwanakin baya-bayan nan, musamman a kwanaki biyu da suka gabata, Real Madrid ta ma zarce ƙungiyar ta PSG a yunkurin cefano dan wasa Francis wato Franco Mastantuono daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta River Plate din kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun ce lokacin da Real Madrid ta ɗauki waya ta kira ɓangaren wannan dan wasa ta tambaye su shin wai menene yake faruwa, PSG sun ɗauki ɗan wasan ne ko kuma ya? Sai suka ce a'a, PSG bata kammala ɗaukan ɗan wasa Mastantuono ba. Shi yasa Real Madrid ta ƙara matsakaimi a halin yanzu kamar da bayanai suka tabbatar, suka ci gaba da aiki tukuru domin ganin cewa sun mallaki wannan ɗan wasa. Bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan gabar Madrid ta amince za ta biya wannan euro miliyan 45. Eh, za ta biya wannan kuɗin. Kuma bayanan sun ce ɗan wasan tun yana ƙaramin yaro yana da ainihin mafarkin murzale da wa Real Madrid a tarihin sa na murzale da a ciro ɗin rahotanni. Yace to ai kaji inda zancen zai kwana kuma yanzu. Yau kaji inda zancen zai kwana. Madrid kamar yadda ta yi amfani da Juni Calafat lokacin da take ƙoƙarin kawo Arda Güler, abin da take ƙoƙarin yi kenan a halin yanzu, tana amfani ne da Juni Calafat wanda ya dangana ƙasar Argentina, yana birnin Buenos Aires kamar yadda muka gaya ma, yana ƙoƙari wajen ganin cewa ya kammala komai da komai, kuma dan wasan ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din ba tare da ɓata lokaci ba. Bari ka ji, ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG bayanan sun tabbatar da cewa ta shafe sama da makonni 3 tana aikin kawo wannan dan wasa, amma yanzu Madrid ta zarce ta. Yawwa, Madrid ta zarce ta. Rahotannin sun ce wai Madrid tana iya yin abubuwa, tana iya sauya fasalin abubuwa a kasuwar musanyar 'yan wasa cikin daƙiƙa 5.
Za ta iya sauya lissafin gabaki ɗaya. Kuma an bayyana cewa tun da Alonso ya ɗauki wayarsa ta tarho ya kira wannan ɗan wasa suka gana, magana ya riga da ya kare kawai shikenan. Ya gaya masa abin da yake buƙata daga gare shi. Kuma ƙungiyar River Plate yanzu ita ne ɗaya daga cikin matsalolin da Real Madrid take fuskanta, saboda ba ta so ta sallamar da ɗan wasan nan kusa. Tana so ya murza mata leda a gasar cin kofin Club World Cup, tana so ya murza mata leda a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa Libertadores, kamar da bayanai suka tabbatar. To shi yasa lissafin ya kasu kashi kashi, kuma dole ne Madrid ta haɗa ɓangarorin gabaki ɗaya ya zama da cewa babu abin da ya kasu domin ganin cewa sun sama kansa mafita. Ka san me abin da ya bani mamaki? Da na zauna na kalli Mastantuono nan, sai na ga kamar Arda Güler ma nake kallo, sai na kamar Nico Paz ma nake kallo. Kusan duk abu ɗaya ne, duk abu ɗaya ne, billahi lazi kusan duk abu ɗaya ne. Amma Madrid kenan ba ruwansu, za su tattara maka ɗan ƙwallo gabaki ɗaya wanda suka iya ƙwallo a duniya su saka ma ƙungiya ɗaya, kuma kowa ya yaƙin neman gurbin sa da taka wasa. Wanda ya fi iyawa a cikin su ya fito duniya ta san shi, ya karɓi gurbi a cikin su, magana ya riga ta ya ƙare. Yanda Gule yake son shigowa ta ɓangaren hagun nan, shi ma haka yake. Ka ji ka kalle shi, za ka ga ta ɓangaren hagun nan shi ma yake so ya shiga da ƙwallo, ya shiga da ƙwallo, sai ya ɗirke ta ko kuma ya haɗa daman zara ƙwallo, duk haka suke. Yawwa, yanda ka ga Mastantuono nan haka Arda Güler yake, yanda ga Arda Güler haka Mastantuono yake, yanda ka ga Nico Paz haka suke dukansu. Shi yasa yanzu Nico Paz din an bayyana cewa Bayer Leverkusen ne take ƙara ƙoƙarin dawowa, saboda tana ganin yunƙurin Real Madrid na cefano wannan matashin ɗan wasa wato Mastantuono daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta River Plate ta ƙasar Argentina. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ne, za mu jira mu gani, karkada bari mu ga nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Arsenal ma bayanai sun tabbatar da cewa tana tattauna a hukumance wajen ganin cewa ta sabunta contracting Thomas Partey, wanda contracting nasa zai ƙare a ƙarshen wannan wata, kamar da bayanai suka tabbatar. Alhajin Allah, daidai wannan lokacin da ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar zai bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.